Menene ringi? Akwai masu motoci da yawa da suke so su san menene ringi a mota. Akwai kuma 'yan uwana kanikawa da suke son ƙarin bayani sosai akan ringi. Don haka yau abin da za mu tattauna a kai kenan. Idan aka ce ringi a mota, wannan shine ringi. Wani siririn zobe ne da ake sakawa a jikin piston na mota. Mafi yawancin lokaci ringi yana kasancewa ne guda huɗu ko guda uku a jikin mota. Muna da three step kamar haka da kuke gani, ga guda ɗaya nan, ga guda biyu nan, ga layi na uku nan. A wannan layi na uku wani lokaci suna zuwa su uku, wani lokaci kuma yana zuwa guda ɗaya. Su ya danganta da irin motan da irin designing na motan. To, ya ringin yake aiki? Aikin ringi a jikin mota shine yana kasancewa ne kamar wani seal wanda yake tare combustion, ko in ce compression inda yake taruwa a cikin inji yayin da inji yake aiki. In za ku tuna, a baya na muku lissafin yadda inji yake aiki: yana jawo iska, yana matsa iska, sannan kuma wuta yana tashi, sannan ya tura iska. Wa'annan ringi suna taimaka ma wannan piston ya iya jawo iska sannan ya matsa iska. Idan sun lalace, za ku ji ƙarfin injin ya ragu, saboda mai iskan da yake taruwa yana bi ta gefe-gefen nan yana shiga cikin inji, ko kuma abin da yake ƙasan inji yana fitowa yana bi ta cikin ta nan layin yana shigowa nan wurin. A yayin da injin yake buƙata, lokacin da yake jan iskan nan, baya buƙatan wani iska da zai fito daga ta nan gefen ya shigo ta nan. A wannan wurin akwai engine oil da yake zuwa domin ya bamu wannan abin daman yin abin da muke kira da lubrication. Kusan duk wani abu da yake jikin mota, engine oil yana kaiwa wurin domin ya bashi daman yin aiki ba tare da ya makale ba. So shi ma piston, engine oil yana shigowa nan wurin yana ba shi dama ya je sama ya dawo ƙasa ba tare da wani matsala ba, ta yadda zai gabatar da aikin shi ba tare da matsala ba. Sannan kuma wani aiki na ringi a jikin mota shine yana tace man fetur. Kusan man fetur yana shigowa nan wurin, so yana hana man fetur ya sauka ya shigo wannan layin da engine oil yake. Aikin ringi kenan kuma na biyu. Aikin ringi na uku kuma shine yana hana engine oil bi ya zo cikin wannan layin da muke kira da combustion chamber. A yayin da injin yake aiki, yana jawo iska da fetur yana ƙonawa. Wannan engine oil ɗin da na faɗa muku cewa yana zuwa nan wurin domin ya bamu wannan abun daman zuwa sama da ƙasa, wa'annan ringin suna hana shi ya wuce nan layin ya shigo wannan layin. Aikin ringi na uku kenan. Idan ringi ya samu matsala ko ya lalace, ga kaɗan daga cikin alamomin da yake bayarwa idan ya samu matsala. Na farko, farin hayaƙi, ko kuma mu ce bulun hayaƙi da yake fita daga salansa. Idan ringin ya samu matsala, yana ɗaya daga cikin abin da ke kawo bulun hayaƙi ko farin hayaƙi. Idan ka tada mota kana cikin tafiya, za ka ga tana hayaƙi. Abin yakan fara kaɗan kaɗan har ya zo, idan ba a ɗauki mataki ba, ya zo ya yi yawa. Me ke kawo hayaƙin? Kamar yadda na muku bayani a baya, wannan rings shine muke kira da oil ring. Wannan ringin shine yake supplying engine oil zuwa ma sauran wannan ringin ɗin, ta yadda za su samu piston ɗin ya je sama ya dawo ƙasa ba tare da an samu wani matsala ba. So wannan ringin idan ya mutu, yakan ringa sake mai da yawa ta hanyar piston, ta inda man nan zai ringa biyowa yana zuwa nan wurin. Idan man nan yana yawan zuwa nan wurin kuma, za su haɗe da wannan iska da mai da ya shigo ya ƙone. Sanadiyan hakan ake samun farin hayaƙi, ko kuma mu ce bulun hayaƙi da yake fita daga salansa. Sai alama na biyu da yake nuna cewa ringi ya samu matsala shine rashin ƙarfi a jikin mota. Zaka ji mota ta rasa power. Idan wa'annan ringin ba su matse ba, sun ba ma injin dama yadda zai jawo iska da mai ya matse shi da kyau yadda ake buƙata, hakan zai sa ya ringa losing wannan iskan da ya shigo, zai ringa bi ta nan yana komawa cikin injin. Sanadiyan hakan injin ba zai samu ya yi aiki yadda ake buƙata ba. Wannan na ɗaya daga cikin alaman da yake nuna cewa injin ya samu matsala. Idan ka ga injin ba shi da ƙarfi, injin yana ɗaukan AC, a da ana tafiya an sa giya baya wani matsala, kaga in ka sa giya ka sa AC, sai ga injin baya iya ɗauka. Ko mota ba ta hayaƙi, idan ka ga injin ɗinka baya da ƙarfi kamar yadda yake da ƙarfi a da, wannan alama yana nuna cewa ringin ɗin nan sun samu matsala.
Sai alama na uku shine alama na cin engine oil. Idan kaga mota tana yawan cin engine oil, in ka sa engine oil kafin lokacin da ya kamata a yi service ya yi, engine oil ɗin nan ya ƙare. Wannan ma yana ɗaya daga cikin alaman da yake nuna cewa ringi ya samu matsala. Mai yana biyo da yake biyowa yana zuwa nan domin lubrication, yana bi ta nan yana ƙonewa. Ko da ko hayaƙi bai nuna ba, wani lokaci akwai abin da muke ce ma shan ciki. Engine oil yana ƙonewa amma kuma ba tare da yana yin hayaƙi ba. Wannan ma yana ɗaya daga cikin abin da yake nuna cewa ringi ya samu matsala. Alama na huɗu shine nunawan check light a jikin dashboard. Idan oxygen sensor ya gane cewa yawan man da yake ƙonewa a jikin inji ya yi yawa, zai iya sa check light ya nuna a dashboard. Wannan ma na ɗaya daga cikin alaman da yake nuna cewa ringi ya samu matsala, amma ga motar da take da catalyst system complete, komi yana aiki daidai. Sai alama na biyar shine misfiring. Idan kaga injin yana miss, an canza plug ya ci gaba da yin miss, an ƙara canza plug ya ci gaba da yin miss, wannan yana nuna cewa injin ya yi weak. Alaman da ko yake nunawa shine wani lokaci za ka ga plug ɗin sun yi wet, sun ja engine oil. Wannan yana ɗaya daga cikin alaman da yake nuna cewa ringi ya samu matsala. To, ya ake gyaran matsalar ringi a mota? Abu na farko da ya kamata mutum ya yi idan yana so ya magance matsalar ringi shine tabbatarwa. Yana da kyau kafin ka fara komai, idan mota ta samu matsala a ringi, ka tabbatar da cewa ringin ɗin nan ne matsala fa, ba wai kada ya kasance PCV valve ne ya samu matsala ya sa motar nan take hayaki, ka zo ka canza mata ringi, hayaƙin nan ba zai daina ba. So yana da kyau a yi testing kafin a tabbatar da cewa ringin ɗin ne kafin a fara aiki. Wannan yana ɗaya daga cikin abin da yake lalata mana aiki mu kanikawa wani lokaci. Ta yaya ake yin binciken? Akwai abin da ake ce ma yin compressor test. Idan aka gano cewa ringin yana leaking na compressor, compressor baya bada yadda ake buƙata, wannan ma yana nuna cewa ringi ya samu matsala, mutum zai iya zuwa ya canza wani ringi. Ya danganta da wani irin aiki za a yi. Akwai waɗanda suke yi ma abin da ake ce ma saƙe, a kwance saman inji, a kwance ƙasan inji, a cire iya ringi a canza. Idan iya ringin ne kawai, idan hayaƙi ne kawai motar nan take yi, metal bai samu matsala ba, sannan kuma injin ɗin bai yi datti da yawa ba. Akwai injin ɗin da ringi za a mashi, amma za ka ga carbon ya taru a cikin injin ɗin, yana buƙatar a sauke shi, a kwance komai da komai, a wanke shi kafin a sa. To idan carbon ya taru a jikin inji, ina mai baka shawara da a kwance komai da komai, a wanke, a ƙara rebuilding na wannan injin ɗin, a canza metal main bearing, a canja ringi. Injin ɗin nan zai yi ƙarfi kuma zai daɗe bai samu matsala ba. Ga ƙaramin misali kamar wannan injin ɗin yanzu da kuke gani, kuma gashi nan aikin inji ne muke, gashi nan an cire komi, an wanke, an tsaftace komi. Yanzu wannan injin ɗin idan aka haɗa shi, insha Allahu da garanti shekara 5 wannan injin ɗin ba zai bada matsala akan inji ba, in dai ya samu wanda yake kula da injin ɗin sosai sosai. Idan ya kasance inji bai ci ba, wasu sukan sai oversize ring, a goge bakin shi, a haɗa. Ya danganta da bakaniken da zai yi maka aiki a jikin mota. Idan ya kasance injin ɗinka standard ne, bai da matsala ko kaɗan, kuma an tabbatar da bai samu matsala ba, kana iya maimaita sayan standard ring, ainihin original na fitowa, ka mayar a jikin wannan injin ɗin, kuma zai yi aiki ya yi lasting sosai sosai ba tare da wani matsala ba. Original ring ma ya fi garanti bisa ga sabon ringi na kasuwa da zaka saya, saboda sabon original ring na standard ya fi garanti akan oversize wanda zaka saya, saboda shi ainihi daga kamfani ne, sannan kuma yana da tsada. Idan mutum zai sa original ring, zai fi samun garanti, kuma motar shi zai daɗe ba ta samu matsala ba. Idan ya kasance silindan nan ya samu matsala ko ya ɗan ci ko yaya ne, yana da kyau a je a yi reballing nashi. Shi ma wannan yana ɗaya daga cikin abin da ke lalata mana aiki a kanikawa. Za ga inji ya ci, sai a ce bari a yi mashi, a sai oversize ring a sa. Idan aka sai oversize ring ɗin aka sa, ba zai yi lasting ba, saboda me? Yanayin cin injin ɗin nan da ya yi, dole a samu grooving ɗin da zai ringa goge wannan sabon piston ɗin ringin ɗin da aka sa. Zai kasance ba zai daɗe ba, kuma za ka ga ya dawo yana hayaƙi. Amma idan aka yi reballing nashi, aka canza sabon piston, aka canza sabon ringi, aka sa metal main bearing, sai ga motar nan ya daɗe inda yana samun kulawa, an daɗe sosai ana amfani da motar nan ba tare da ta bada matsala ba.
To, me ke kawo saurin mutuwan ringi a jikin mota? Akwai wasu abubuwa da yawa wanda suke kawo saurin mutuwan ringi. Akwai wasu ɗabi'u kuma da mutanenmu suke yi wanda yake kawo saurin mutuwan ringi a jikin mota. Insha Allah zan ɗan faɗi wasu daga cikinsu, ba lallai in iya faɗa duka ba saboda yanayin lokaci. Abu na farko shine rashin isasshen mai a jikin inji ko kuma amfani da engine oil mara kyau a jikin injin. Idan engine oil bai isa ba ko man da ake amfani da shi bai da inganci, yana ɗaya daga cikin abin da yake kawo saurin mutuwan ringi a jikin mota. Wannan ringin yana matuƙar buƙatar engine oil domin ya samu lubrication. Kuma kun san injin, idan injin ya yi zafi yana haifar da friction. Wannan friction ɗin nan yake komawa. Idan ya kasance bai samu engine oil mai kyau wanda zai ringa bashi dama zuwa sama da ƙasa ba, zai ringa yawan goge jikin ringin nan. Kafin ka ce me, injin ya mutu, ringi ya mutu. Sai ga an ce a yanzu yanzu aka samu mota ringi amma ya mutu da wuri. Me ya kawo hakan? Sai abu na biyu da yake kawo matsalar mutuwar ringi shine overheating. Idan mota tana yawan yin overheating, kafin ka ce me, za ka ga ta fara hayaki. Kamar yanzu wannan injin da kuke gani, matsalar overheating ne ya kawo sanadiyan da muke wannan aikin yanzu. Saboda idan injin ya yi zafi ya zafi, dama abin da yasa ake sa coolant ko kuma ruwa saboda ya dinga sanyaya zafin da wannan gurin yake. Kusan wuta ne yake tashi a nan gurin ba kaɗan ba. Idan ya kasance mota tana yawan yin overheating, to ringi yana yawan samun matsala. Cylinder wall ɗin zai ringa ba da matsala, ya sa ringin ya ƙone. Wani lokaci ma za ka ga har cylinder ya lalace, wani lokaci ma injin ya yi condemn. Sai abu na biyu shine akwai wani kuskure da muke yi yayin da muke aiki wurin haɗa ringi. Wannan ya 'yan uwana kanikawa, wani lokaci idan za an yi ma mota ringi, kafin a buga ringi yana da kyau ka duba wurin da hanyar da ringin nan zai shiga. Idan an yanka injin ɗin nan, yana da kyau masu yankan nan a faɗa musu su maka groove yadda ringi zai shige lafiya lau ba tare da matsala ba. Idan ya kasance babu wannan groove ɗin, yana da kyau ka samu file ka yi wannan groove ɗin da kanka. Za ka goge hanyar da piston ɗin zai sauka. Rashin yin wannan abun yana haifar da lokacin da ringin zai wuce ya samu matsala a bakin shi. Wani lokaci ma za ka ga har ƙaramin ringin nan na farko yakan fita ya maƙale, ya kawo condemning na ringin tun ma kafin a yi nisa. Idan ya kasance kuma ya samu ya wuce, ya ɗan goggoge bakin shi, zai kasance ba zai daɗe ba zai lalace. So yana da kyau 'yan uwana kanikawa a kula da wannan wurin sosai sosai. Sai abu na huɗu wanda yake kawo saurin mutuwar ringi shine barin dust yana shiga cikin intake manifold. Idan dai ƙura yana yawan shiga cikin cylinder, ko kuma kana bari carbon yana taruwa a cikin cylinder har yana faɗawa ta inda ringin yake yana aiki, wannan abun na saurin kawo mutuwar ringi. Saboda yanayin yadda yake zafi, in dai carbon yana zuwa nan wurin yana taruwa, zai ringa gogewa a hankali a hankali zai goge shi. Wasu tarkace, wasu 'yan ƙanana ƙananan abubuwa, before you know sun lalata maka ringi. Zaka ce motar nan an mata ringi bata daɗe ba, ko kuma wannan injin ɗin sabon inji ne bai daɗe ba, gashi nan har ya ƙara mutuwa. So yana da kyau a kula da filter na iska. Ba iya aiki, ba iya rage shan mai take ba, a har kare lafiyan inji ma tana yi sosai sosai. So yana da kyau a kula da wannan. Sai abu na biyar shine tuƙi da ƙarfi ko kuma yawan amfani da mota ba tare da hutawa ba. Idan kana yawan ma mota mugun ja, ko kuma kana yawan ba ma mota wuta sama da yadda ya kamata, ko kuma kana yawan amfani da mota sosai sama da yadda aka tsara mata ko kuma sama da yadda ya kamata, wa'annan suna ɗaya daga cikin abubuwan da suke sa ringi yake saurin mutuwa a mota. Za ga an ce an ma mota ringi amma bai daɗe ba ya mutu. In injin yana aiki, abin da ya fi komi shan wahala a mota shine wannan ringi ɗin da metal. Su ne abin da suka fi komi saurin mutuwa a jikin inji, su ne suke shan wahala. Shi dai metal yana juyawa ne a jikin inji, za mu zo bayanin shi zuwa gaba. Yanzu muna kan bayanin ringi ne. Ringi haka zuwa sama da ƙasa da piston yake tada wuta da komi da komi duka a nan wurin tare suke yi, shi yake yi. So yawan ba mota wuta sosai, ko kuma ka tada mota kana tada ita baka bari ta ɗan yi zafi ba ka ci gaba da ɗura mata wuta, duka wa'annan suna ɗaya abubuwa ne wanda suke yawan kawo mutuwar ringi a mota. Shi yasa wani lokaci za ka ga mutum ka ce da ni da wannan tare aka mana ringi, amma motan shi, mota na ta riga nashi hayaƙi, ko kuma nashi ta riga nawa hayaƙi. Ya danganta da yanayin yadda kuke tuƙi da yanayin yadda kuke kula da injin ɗin. Sai wani abu da zai baku mamaki, Rashin saita timing a jikin mota da kyau shi ma yana ɗaya daga cikin abin da yake kawo saurin mutuwar ringi a mota. Idan ya kasance wuta yana tashi ba a lokacin da ya kamata ya tashi ba a jikin inji, maybe yana gazawa ko kuma yana faruwa sanda kafin lokacin da ya dace ya tashi, hakan yana affecting ringi, yana sa ringi ya ƙone. Wannan yana faruwa ne idan ana amfani da fetur mara kyau ko kuma timing bai daidai ba. Sai wani abin da yake kawo saurin mutuwar ringin shine carbon build up. Kamar da kuke gani, wannan piston, in za ku duba kun ga carbon nan ya taru a jikin nan wurin. Kun ga irin wannan carbon din? Idan piston groove, wannan shi ake ce piston groove, idan piston groove ya cika da carbon, zai hana piston din ya ringa motsawa yadda ya kamata. Idan kuma piston baya motsawa da kyau, yana makalewa, hakan zai sa leakage da cin mai ya ringa faruwa. Before you know, ringin ya ƙone da sauri. Haka akwai yanayin yadda ma zai makale, kuga ya makale a ciki haka saboda carbon ya taru, baya budewa. Rashin budewan nan kuma shine zai haifar da hayaki ya ringa fita daga jikin mota. Sai wani abun kuma da yake kawo saurin mutuwar ringi dai shine rashin yin sabis da wuri. Idan baka sauya engine oil da wuri a jikin mota, ya kasance viscosity na engine oil ɗin nan ya ƙone. Akwai wani abu da muke cewa viscosity. Idan ya ƙone, ko da akwai engine oil ya kai geji a jikin motar nan, idan babu wannan viscosity din, to injin wannan ringin zai ƙone, zai ringa komawa yana guga. Ko da engine oil ya zo, ba zai bashi lubrication yadda ya kamata ba. Wannan yana ɗaya daga cikin manyan-manyan abubuwan da suke kawo saurin mutuwar ringi a cikin mota: rashin sabis da wuri ko kuma rashin sabis da engine oil ɗin da ya kamata. Kowace mota akan yi mata recommending na engine oil ne daidai da irin kayan da aka gina ta da shi: ringi, metal, crankshaft da sauransu. Akan duba ya suke, ya yanayin karfin su yake, sannan a faɗa maka ga irin engine oil ɗin da ya kamata ka yi amfani da shi. Wasu ba sa bin wannan ka'idar na engine oil, sannan kuma ba sa sabis da wuri. Sai ka ga ana ta yawan kashe ringi, ana cewa ringi ya mutu da wuri, ana ta yawan kashe ringi, ringi ya mutu da wuri. So wannan ma yana ɗaya daga cikin abin da ke kawo irin wannan. Sannan rashin amfani da engine oil ɗin da ya kamata shi ma yana kawo taruwan wannan carbon a jikin inji. Carbon yana saurin taruwa da sludge, duk sai su hana injin ya aiki yadda ya kamata. Kafin ka ce me, injin yana zafi, ringin ya ƙone. So a taƙaice, abubuwan da suke kawo yawan mutuwan ringi sun hada da overheating, rashin amfani da mai mai kyau, amfani da air filter mara kyau, rashin setting timing ko amfani da fetur mara kyau, carbon build up ko sludge, gyaran banza, gyara da bai kamata ba, ko amfani da kaya mara kyau. Za ka yi aikin ringi, ka sai kaya wanda ba mai kyau ba kuma baka kula da shi yadda ya kamata. Duka suna ɗaya daga cikin abubuwan da suke kawo mutuwan ringi da wuri a jikin mota. Idan wannan bidiyon ya burge ka, ka daure ka danna min subscribe, sannan ka danna ƙararrawa da ci gaba da samun shirye-shiryenmu da suka shafi gyaran mota. Ni ne naku Injiniya Ibrahim, wanda kuka fi sani da Bin Harun Autofix, wanda yake kawo muku abubuwan da suka shafi gyaran mota a cikin wannan kafa tamu ta YouTube, har da ma TikTok da Facebook da Instagram. Allah ya samu dace. Sai kun ji mu a wani sabon bidiyon namu. Kar ku manta ku danna mana subscribe, sannan ku danna ƙararrawa don ci gaba da samun shirye-shiryenmu.